كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم في الليل والنهار سرا وعلانية، سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم، فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا حبة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar dawowa domin ci gaba da fassara littafinsa mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka cikin abin da muke karantawa, mu masu karatun da masu sauraron mu gaba ɗayan mu. Abin da muke na kurakurai saboda kasance mu ‘yan adam, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗayan mu. Wannan tafsiri na watan Ramadana yana gudana a cikin masallacin Juma'a na ɗaya na cikin garin Jalingo, headquarter mulki na jihar Taraba a ƙasar Najeriya. Wannan masallaci mallakan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta malam kurakuransa da malaminsa na tauhidi fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu. Jagororin mutum da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa da majalisar gudanarwa da agaji tun da ƙasa zuwa rassa, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suke ba da gudunmawa wajen tafiyar da wannan wa'azi, Kamar jami'an tsaro na fili da na ɓoye, Allah ka saka musu da alkhairi. Da jami'an tsaronmu, 'yan agajinmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Masu midiya da suke ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen yaɗa wannan wa'azi a duniyar nan, Allah ka saka musu da alkhairi, ka ƙara musu ci gaba da ɗaukaka. Waɗannan matasa da kuke gabanmu da iyayen matasa da kwarijawa da ƙannai da yayu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimake ku cikin karatuttukanku da sana'o'inku. Wanda suke da iyaye a raye, Allah ka sa su rabu lafiya. Wanda kuma suka rasu, Allah ka gafarta musu. Allah ka ƙara mana ci gaba, ka taimake mu. Mai martaba Lamido Muri, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Alhaji Abbas, Allah ka saka masa da alkhairi. Na'am, yau 15 ga watan Ramadana, hijirar yan halitta ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiyan haihuwan Annabi Isa da Maryamu alaihi salatu wassalam ta shekara 2024. Muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 272 daidai a martani insha Allah. 260, 273 a sharhi. Allah ka mana guduma da gudumarka, ka mana kariya da kariyarka, ka mana taimako da taimakonka. Allah ya ci.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am, Malam ya ce, ba da an zakara sadaqati, bayan Allah madaukakin sarki ya ambaci lamarin sadaka wan nafaqati da kuma yadda ake ciyarwa fi sabilillahi dan ɗaukaka addinin Allah, bi anwa'iha da nau'o'inta kala-kala, wa bayanu da kuma bayanin ma yusabu, abin da ake samu min da gare ta na lada, wa ma la yusabu, da abin da in ka yi shi ba za ka samu lada ba, wa ma yaslihu, da abin da zai gyara al'umma, wa ma yufsiduha, da abin da in suka yi zai bata su. Zakara, sai Allah ya ambata fi ma ya ce cikin abin da zai zo, musarrifuha, wanda za a ba ma wannan zakka din da kuma yadda za a ci da ita, wa kaifiyati, da kuma yanayin hibzul jaish, yadda za a tsare mayaka fi sabilillahi dan ɗauka addinin Allah, wal awsafu, da kuma siffofi din, allati wacce da sauran yanki wacce yurabbi alaiha aljaish, ake renon mayaka akai, mayaƙan al-islami na musulunci. Faqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, lil fuqara, yana ga talakawa, khabar ne mubtada mahzufun ne, ay as-sadaqatu, sadaqokin nan da ake bayarwa, waɗanda za a bawa shine lil fuqara, ga talakawa, allazina, waɗanda uhsiru, aka kange su, fi sabilillahi, ba sa komai sai aikin Allah. Duk abin da zai daga addinin Allah su ne su akai suke. Ay hubisu, aka tsare su, ko habasu anfusahum, suka tsare kawunan su, alal jihadi, a bisa taimakon addinin Allah, yin jihadi. Wa yusammuna, ana ambatan su Ahlus sifa, su ne Ahlus sifa. Wa hum 400, su mutum 400 ne, minal muhajirin, daga cikin da suka hijira daga Makka zuwa Madina. Sadu sun kange kansu kuma an kange su li ta'allumil qur'ana, domin neman ilimin alqur'ani, wal khuruj, da kuma fita ma saraya tare da mayaka, misalul askariyin, misalin sojoji, al yawma, a yau. Waɗannan la yastati'una, ba sa iya samun daraban, samun dama su rinka tafiya, ai safaran su rinka tafiya, fil ardi, a cikin ƙasa na kasuwanci, saya da sayarwa, saboda aikin addini. Littijarati, ba su da lokacin da za su yi kasuwanci, wal ma'ashi, da abubuwan da za a yi na rayuwa, Li shugulihim, saboda shagaltansu, anhu, game da addini, bil jihadi, da jihadi. Ya hasibuhumul jahilu, wanda bai san su ba yana tamanin su, bi halihim, da halin su, aganiya, mawadata ne su. Saboda me? Mina ta'affuf, suna da kame kansu, ba sa roƙo. Ai li ta'affufihim, saboda kamewansu, an su'ali, daga roƙo, wa tarkihi, da kuma barin roƙon. Amma ta'rifu, kana gane su, ya mukhadiban, ya kai abokin magana, kana gane su, bi simahum, da alamansu, ai alamatihim, alamomin su, min tawadu. Na farko dai suna da kankan da kai, wa asarul jihadi, kuma a cikin su zaka ga alamomin jihadi, taimakon addini. Wa yumkinu, yana yiwa, an yakuna lahum, ya kasance musu, zayyun khasin, wani siffa ce keɓantacciya, bihim, da su, yumayyizuhum, wanda yake raba su, anil madinina, kama huwa al-urf al-yawm. La yas'aluna an-nasa, ba su roƙon mutane, shay'an, wani abu, fayalhafuna, har su dage su ta yi, shine ilhafan, ai la su'ala lahum, ba sa roƙo asalin asali, fala yaqa'u lahum ilhaf, saboda haka ba su da naci. Wa huwa al-ilhahi, ai haddul mu'minina, haka ne, bil infaqi alaihim, an kwadaitar da mu'minai, huddal mu'minina, an kwadaitar da mu'minai, bil infaqi, da ciyarwa, alaihim, akan su, ziyadatan, saboda ƙari, alama ta kaddama, ga abin da ya gabata, liquwwati, saboda ƙarfi, ahammiyatihi, muhimmancinsa, fi hibzil jaishi, cikin kange mayaka, li himayatil umma, dan su tsare al'umma al-muslima, musulma. Faqala, Allah ya ce, wa ma tunfiqu, abin ba ku ciyar ba, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, lahum, a gare su, min khairin, na alkhairi, malun, dukiya ne, wa musa'adatun, ko kuma taimako, fa inna Allah, tabbas Allah, bihi, da shi, alimun, ya sani. Mahama kalla, duk yanda kai karanci, au kasura, ko yawa, fa mujazi alaihi, za a sakanka. Na farko abin da wannan aya take karantarwa shine, malam ya kace kamar misalin sojoji. Mu a yanzu a wannan ƙungiya mu ce yan agaji, waɗanda suke su sun kange kansu, banda aiki wa addini ba abin da suke yi. Duk abin da ya taso su ne. Kamar sojojin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kawo, an ɗauki soja, an masa training, an kai shi filin daga, an kuma hana shi bindiga mai kyau. Wani sojan bindiga da aka bai tun kafin a haife shi aka kawo ta Najeriya. Ta haife shi. Ni na ji hira da Murtala Nyako, tsohon gwamnan Adamawa, ya ce bindigogin da aka ba yaran nan yanzu, ya ce shi ya kawo su zamanin Biyafara. Ya ce shi ya je siyo daga waje. Shekara kusan 57. To abin da aka fara 1967 a tarihi haka yake a rubuce. An gama 1970. Daga gama yaƙin zuwa yanzu, daga 1970 zuwa yanzu shekara 54 a irgen boko, a irgen musulunci sai ka samu ƙarin shekara 2 da wani abu. Sama da shekara 56 an sayo abu, an zo an ɗauka, an yi ma yaro training, an bashi, an ce ya fuskanci makiyi. Shi kuma makiyi na an bashi ta zamani wanda a satin ma aka kira ta ko a watan. Ta ya za a iya fuskance su? Haka daga nan akwai gwamnati ya kamata ta lura. Dole ne idan aka ce waɗannan mayaka ne, a lura da abincinsu, a lura da shansu, a ne lura da zamani. Duk yadda zamani ya zo da makamin da za su kare kansu, shi ake nema ba su. Amma ba ba su abin da za su kare kansu ba, dole in sun ga ɓarna su gudu. Dole dan za a kashe su. Ko matsalar ƙasan yanzu in ka tafi aka kashe kai dai mata ka da rinka sai da biredi. To wani kuɗin ma bara a bayar ba, an kashe mutum ba bayar ba. Ga sunan matan suna ta maganganu. Zamanin Buhari, Allah ya saka mada alkhairi, da ya zo yan sanda sojin da aka ce a Borno da suka je, mai suka ce masa? Hana su aka yi su yi magana ai, amma sun yi magana BBC. Wadda ta ce wallahi da ta je gun wani ofisin sai da ce sai ya yi amfani da ita zai bata kuɗi. Mutum ya je kare ƙasa ya mutu, kai kana ofis ɗin kana ogansa, ka zo kana cewa wai sai ka yi zina da matar shi sannan ka bata kuɗi. Wani irin iskanci ne. Me mutane suke so a duniyar nan? Kwana nawa za su yi? To sai sa ƙasar gata nan.
Duk wanda ya samu wani galala sai ya ɗiba, saboda gani yake in baya nan ba za a yi da shi ba. Amma da ana bin ƙa'ida, wa zai yi sata? To kuma satan haramun ne. Amma sai ka ga abun nan sai sa a Najeriya haka zaka ce ai yayi commissioner ko yayi director ko yayi permanent secretary, ba bai ce ko ina ita mamaki, wai da gaske ko yayi? Saboda an riga an saba mai wannan matsayin za a gan shi baja baja ya saci kuɗin gwamnati. Saboda haka ayan tana karantar da lura da jami'in tsaro a gwamnatance kenan. Lokacinsa na yi ya ji albashi alat, abincinsa da mutuncinsa da inda zai kwanta da makamin da zai fuskanci makiya, duk wanda tanade su da kyau. Amma zuwa ce wai ga 'yan sanda za su yi zanga-zanga saboda ba a biya su ba. To dan sanda zai zanga-zanga, wa zai kare ku? Allah ne mai kariya, amma kuma Allah ya ce ai a yi su. To mu dawo cikin ƙungiya mu kuma ga 'yan agaji. Yanzu a wannan ƙungiya aka zo aka ce ba za a ɗau muhimmanci akan aikin agaji ba, to ina za a ci? Kun ga a tsarin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ana sauka a gun wa'azi, abin da yake fa lura da su 'yan agaji, su suke komai, amma kuma ce ku lura da su da direbobi. Yana ce an ba su koshi ba aiki zai kare. Saboda haka ka'ida ne a taimaka musu. Yanzu daga kan hanya su za zo su tsaya nan in za a yi wa'azi na ƙasa a gari, in a nan Jalingo za a yi, duk ɗan cikin Jalingon nan za a zo, wani a ajiye shi a daji, wani abu kaza, har a yi wa'azin a gama shi bai san me ake ba. Wannan ajiye shi a nan, wannan ajiye shi a nan, zai nuna muku nan, in ya zo wannan ya ce ku yi nan saboda girman gari, wannan ya ce ku yi nan, har ku zo filin wa'azi. To yanzu wannan aka ce ba za a kai mishi abinci ba, iya tsaye ba sai faɗi ba. Dole a ne abinci mai kyau a ɗauka a kai masa. Sannan ana wa'azin wani za a kai can jami'in tsaro ne, wani a kai shi wani gun, wani gun ya duba da motoci, wani da mashinshina, wani da yanayin mutane, wani da kaza, wani da kaza haka. To in ba nemi abin da za a bashi ba, ya za a yi? Mutumin da zai yi tsaro kuma bai koshi ba, to ina tsaro zai yi? To kaga wannan ya taso mu a kungiyance a lura da su da muhimmancin su, duk abin da ya shafe su to a tsaya a yi tsayuwan mai daka saboda a tsare mutu mutuncinsu. Su ne waɗannan mu su ne jami'an tsaronmu. Ina fatan gane. To wannan sai a lura da su da abubuwan da za a ringa kyautata musu. Allah ka taimake mu. Yawwa, wannan saboda haka ake fara gabatar da su. Su ahli sifa ɗin haka suke, su 400 ne. Idan aka yi sallar isha'i war haka, sai manzo Allah ya nuna wani a masallaci, kai ɗebi mutum 10, kai ɗebi mutum kaza, kai ɗebi mutum kaza, haka yake ga sahabbai. Wanda suka saura sai manzo Allah ce ku zo mu tafi gida. Sai su je gidansa, sai a ɗauko abincin gidansa, in ya taɓa da ɗan yatsa duk sai sun ci sun ƙoshi, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan abin da ake nuna mana kenan, abin da ayan take karantarwa, tsare mutuncin mutumin da yake jami'in tsaro. Allah ka ce muke mu. Sannan kuma ba sa roƙo. In ka zo ka sa su ran da suke roƙo abu ya karye. Yanzu Najeriya yanda suke wannan abun, wani in kayukan mutane za ka ɗauko ka zo hanya ka miƙa ma 1000 ganta sai ce wuce. Ko ba ka ba ne? To jami'in tsaro ya zama yana roƙonka, haka za ka yana yi. Yaya Alaji, me kuka samo mana ne? Roƙo kawai. Saboda wasu da yawa zuciyarsu ya mutu. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Malam ya ce wa fi ma ya ci cikin abin da zai zo, mas'alatun akwai matsala, matsalan wadda take matsala ɗin tarbaɗu wacce take ɗaure baina ma taqaddama tsakanin abin da ya gabata min zikiri na ambaton hibzil jaish, tsare mayaka, li himayatil islam, don kare musulunci. In ba a tsare mayaƙan da za su tsare musulunci ba, to musulunci in ya samu tasgaro To duk wanda yake da haƙƙi a ciki kuma ba zai fita ba, ya shiga uku. Wa ma ya ti da abin da zai zo minal mu'amalati na mu'amala, wal uqudi da alƙawura, wa kaifiyati da kuma yanayin hululi a yadda za a warware ta. Wa hiya mas'alatu, wannan ita ce matsala ta al-infaqu, ciyarwa fi sabilillah, da ɗaukaka addinin Allah. Wa mas'alatu riba, da kuma matsala ta riba, min amwali nasu, daga dukiyar mutane. Fal munfiquna, masu ciyarwa fi sabilillah da ɗaukaka addinin Allah, su ɗinnan yabnuna al'ummata, su ne suke gina al'umma. Wa yahfazuna, kuma suke karewa kiyani a siffanta. Wa akilur riba, shi kuma mai cin riba, yaqribuna, yana rusa al'ummata, al'umma ne. Wa yanzuruna, suna dubawa ila masalihi anfusihim, zuwa ga gyaran kansu ne kawai. Faqala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, li bayani, saboda yanin da bayanin aqibati, ƙarshen kulli wahidin, kowane ɗaya, min alfariqaini, daga ɓangare guda biyu. Yace allazina, waɗanda yunfiquna amwalahum, suke ci da dukiyansu, bil laili wan nahari, dare da rana, sirran a ɓoye, wa alaniyatan, ko a bayyane, ai fi sabilillah, dan ɗaukaka addinin Allah suke barwa koyaushe, kawai ana neman su za su cire su bayar. Allah ya ce to waɗannan mutane falahum ajruhum, su suna da ladan su inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Wa man kana ajruhu, wanda ladan sa ya kasance inda rabbihi, a wurin ubangijinsa, fala yudhi'u minhu shay'un, babu wani abu da zai tozarta, ba komai, kayi ajiya inda ya dace. Saboda haka kar ka ji tsoron wani abu da zai faru, saboda haka babu wani abu da zai tagayyara. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, li naqasil ajri, dan a tauye musu lada, au linafadi amwalihim, ko kuma a ce dukiyarsu ya ƙare. Fallahu ya tawalla, Allah shi ke jibintan tarbiyatuha, renonta, wa yamniha, kuma yana ƙara ta lahum a gare su. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba, fil akhirati, a lahira. Bal Allah ya ce a mala ya ce a'a, sayafrahuna, za su yi murna, bima sayarauna, da abin da za su ganshi, min sawabin, na ladan nafaqatihim, ciyarwansu. Wa yuwaffa lahum, za a cika musu kuma jaza'ahu, sakamakonsa. Wa yurbih lahum, kuma za su samu riba, fi tijaratihim, cikin kasuwancinsu, alhamidati, na yabo, inda Allah, a wurin Allah. Duk mutumin da yake taimakon addini, ko kana ganin wai kuɗinsa zai ƙare, to kuɗinsa ba zai ƙare ba. Kuma ko kuɗinsa gani a zahiri ya ƙare, to Allah zai sake ninka masa kuma ya ɗaga bayansa. Haka Allah yake yi. Saboda haka kar ka gani ka ga mutum yana taimako addini ka ce wai shi wawa ne, bai san zafin kuɗi ba. Shi ko ya san zafin kuɗi dan yana tura lahira ne. Allah ji kan Alai Shehu Tabako, Sheikh Ismail Idris, ƴaƴan suna cewa baba kana taimakawa yayi yawa. Yace ai kuɗi na ne ni na tara, ina tura lahira ne in je in samu a can, kuma na mutu ku tara naku. Yace ana cewa ni na kafa ƙungiyar Izala, yace haka yake, yace amma ubanta da ya taimaka shine Alai Shehu Tabako, Allah ka gafarta masa. Ka je ka ga gidansa yadda yake, a cikin yayansa yanzu akwai permanent secretary na Najeriya. Ka taimaki addini, Allah ya daga bayanka. Abinda ayan yake karantarwa shine idan ka taimaka ma addini, kuɗinka ba zai kare ba, ko ana gani ba zai kare ba. In ka karanta tarihin suratul Baqara, ita baqaran nan saniya ce ta ɗan agaji mai taimakon addini, kamar sifofi irin waɗannan. Shi yana da kuɗi, ya kuma shi yake ma addini hidima, ya ɗibi kuɗinsa ya yi ma addinin musulunci hidima, kuma ya yi da ƙarfinsa. Har lokacin da yana da dabbobi, dabbobin nan suka ƙare, sai guda ɗaya, saniya ɗaya tak. Da ya zo mutuwa sai ya ce Allah na maka naka, ni ka mun nawa. Ka duba cikin suratul Baqara, ƙarƙashin abin nan cikin tafsir Imamul Qurtubi ko Imamu Tabari ko Imamu Ibn Kasir da sauran littafan sharhohin hadisi, abin nan tafsiri, ka duba gani. Da ya rasu sai saniyar ta bace, sai aka neme ta aka rasa. Da ɗansa ya girma babban, sai jatumar yaron matan mamacin, shi ɗan agajin, ta ce to babanka ya taimaki addini da dukiyarsa, shanu sai da suka ƙare gaba ɗaya, saura ɗaya. Duk inda ake taimakon addini a wannan ƙasa shine a gaba, da ƙarfinsa da dukiyarsa.
Amma ya zo zai rasu yana da saniya guda ɗaya, sai ce ya ba Allah amana. Ka je daji ka ce Allah ya baka amanan mahaifinka da ya ba Allah. Sai ya tafi daji. Yana zuwa jeji sai ce ya tsaya sai ce Allah ka bani amanan mahaifina, sai saniya ta fito a gabansa. Bul kawai ta fito. Kai ma addini aiki, ka taimaki addini da dukiyarka da ƙarfinka da iliminka ga yadda Allah zai ɗaga ka. Sai ta ce hauni, sai ta sunkuya saniyar, ta ce hauni, sai ce a'a. Baba ta bata ce na hauki ba. Ta ce da ka hauni da ka rasa ni. Ya kama ta suka tafi gida. Ta ce da ta gani ta ce lallai ita ce. Ka je ka sayar. Garin sayarwar ne ma wasu malamai suka ce mala'iku aka turo a sifan mutane suka fara taya abu. Baba ta ce duk yadda aka taya a sayar. Ƙarshe akwai wani mai kuɗi a garin, idan farkon damuna ya zo sai ba ma 'yan uwansa bashi, kuma bai karɓar kuɗin ruwa. Ka je ka yi noma, in ka gama ka sayar ka kame shi kuɗinsa. Yana ba da kaka, amma shi ba mai karɓar kuɗi ba ne. Daga cikin 'yan uwansa wani suka je suka karɓi kuɗin suka yi noma, bayan sun samu da suka zo sai shaɗai ce su kashe shi kawai, sai suka kashe shi. Suka kashe shi wannan mai kuɗin a nan anguwan, suka kai can wata anguwa suka yar. Shine gari ya waye, 'ya'yan suka ga an kashe ubansu, sai suka ɗauko gawan suka zo gidan Annabi Musa. Suka ce ya Rasulullah, ya ce na'am. Ya manzon Allah, ya ce na'am. Suka ce kai kake magana da Allah, ga babanmu an kashe mana shi, ka tambayi Allah waye ya kashe mana babanmu. Mu abin da muke so kenan, Allah ya gaya maka wanda ya kashe mana uba. Annabi Musa ya ce ya Rab, Allah ya ce ya Musa, ya ce waɗannan mutane na sun tambaye ni ga abin da aka yi aka kashe musu mahaifi. Saboda haka ina tambayan ka Allah, ina roƙonka ka gaya min wanda ya kashe musu mahaifi. Aiki ya taho na wanda ya ma addini aiki, ɗan agaji wanda ya taimaki addini da dukiyarsa. Sai Allah ya ce ka ce su yanka saniya. Da sun je kowace saniya sun yanka ta yi, amma dan Allah ya tsare bayan wannan ɗan agajin, ka fahimci ayan nan, ka fahimci wannan karatu, sai Allah ya kallafa musu, sai suka yi sukul da baka. Sai suka ce wata irin saniya za mu yanka? Fara za mu yanka ko baka? Tsohuwa ko budurwa? Mai ƙiba ko ramammiya? Wacce take noma ko wacce ba ta noma? Wacce ake kiwo a gida ko da ake kiwo a daji? Haka suka yi. Shine wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Haka ne?
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wa idh qala Musa liqaumihi, ka tuna yanda Annabi Musa ya ce wa mutanansa, inna Allaha, tabbas Allah, ya'murukum, yana umurtanku, an tazbahu baqara, ku yanka sani, ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce atattakhiduna huzwa, zaka riƙe ma bin isgili? Mun ce ka ga mana wanda ya kashe mu babanmu, kuma ka ce wai an ce mu yanka saniya. Qala a'udhu billahi, ya ce ina neman tsarin Allah an akuna min al-jahilin, zamo daga cikin masu aikin jahilci, izgili. To shi ne suka ce to sun yarda, wani irin saniya? Shi ne ce ga siffanta, in ka karanta ayan Alkur'ani yayi ta tafiya yadda aka siffanta saniyan gaba ɗaya. Yadda Allah ya siffanta saniyan sai ta faɗa akan saniyan wannan ɗan agaji da ya taimaki addini. Suna zuwa suka ga saniya suka ce ai ga yadda take, sai aka ce ita ce. Sai Annabi Musa ya ce to ku kamo ta. Suka kamo saniyan suka taho da ya ce kuɗinta za a yanka wannan saniya, idan an yanka a feɗe a ɗaga naman ajiye a gefe, duk wani ɗan mai kuɗin sai ya kawo bokiti ɗaya na zinari an cika fatan saniya, saboda ta ci ta ƙoshi ta girma. Aka yanka saniya aka feɗe aka ɗauki naman aka ajiye a gefe, duka 'ya'yan wanda aka kashe sai da ya kawo bokiti guda na zinari ya zuba, aka haɗa aka ɗaure zinarin aka kai ma yaro gida. Wannan ne zuriyar wannan ɗan agajin mai taimakon addini suka rinka ci har suka bar duniya har tale-tale. Ka taimaki addini dan Allah, Allah ya taimake ka. Da suka yi, da aka yi sai Annabi Musa ya ce to ku kafanta na baya ku cire cinyanta. Da aka cire sai ce ku kama.
Suka kamo sai to ku daki babanku da shi cinya. Da suka kamo yanki da aka yanke cinyan saniyan, suka zo suka taɓa babansu, suna taɓa shi sai miƙe. Ya ce la ilaha illallah Musa Rasulullah. Ya yi miƙa, ya miƙe ƙafa, ya miƙe hannu, ya kaɗa kuya. Annabi Musa ya ce wa ya kashe ka? Ya ce ɗan babbansa ne ya kashe shi. Ya faɗi wanda ya kashe shi yadda suka yi da shi. Annabi Musa ya ce kun ji? Suka ce mun je. Ce to kuma ka kwanta. Sai koma ya mutu. Wannan ayan Qur'ani ne nake gaya maka. To saboda haka ka taimaki addini sai Allah ya tsare bayanka. Ina fata an gane. To saboda haka allazina waɗanda yunfiquna amwalahum suke ci da dukiyoyinsu billaili da daddare wannan hari da rana sirran wa alaniya, haka ne ko? A ɓoye ko a fili, ai fi sabilillah ɗauka addinin Allah, falahum ajruhum, su suna da ladan su inda rabbihim a wurin ubangijinsu. Wa man kana ajruhu inda rabbih fala yudayyi'u minhu shay. Ai mun fasara wannan ko? Na'am, sai ina mun fasara duka? Yawa, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, li naqasil ajri, dan a tauye musu ladan, aw li nafadi amwalihim, ko kuma a ce dukiyarsu ya kare. Fallahu, shi Allah ya tawalla tarbiyatu, shi ke jibintan tarbiyar watan reno da dukiyar mai taimakon addinin Allah, da mutuncinka da dukiyanka Allah shi ke lura da shi. Wayum niha zai ringa girman da ita alaihim akan zai tsare to lahum a gare su. Wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba fil akhirati a ranar lahira. Bal ma la ya ce a sai yafrahuna, za su yi farin ciki ne bima sai rauna da abin da suka gani min sawabi na ladan nafaqatin ciyarwansu, wa yuwaffa lahum, kuma a cika musu jaza'ahu sakamakonsa, wa yurbihu lahum, kuma ya zo musu riba fi tijarati cikin kasuwancinsu alhamidati na yabo inda Allah ya aurin Allah. Allah ya ci.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce allazina waɗanda ya'kuluna riba suke cin riba, ay ya'khudunahu suke karɓan sa, wa huwa ziyadatu shine ƙari fil mu'amala cikin mu'amala, bin nuqudi da kuɗi, wal mat'umati da kuma abubuwan ci, fil qadar cikin gwargwadon sa, awul ajal ko lokaci, kama huwa mufassilin kamar yadda aka yi bayanin sa bi sunnati a sunna daki daki. La yaqumuna ba sa tashi min quburihim da kaburrukan su illa qiyaman sai dai tsayuwa, kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu wanda shaydan yake shafansa, yasra'uhu yake shafansa min almasi daga shafa, yake dukansa daga shafa. Aljunun shine zama mahaukaci bihim da su, muta'alliqun ne. Saboda haka da ya ce yaqumuna ɗin nan haka ne ko ay yuqribuna suna afusau suna rusa kawunan su, badalu taqawiyatuha maimakon su ƙarfafa kawunan su to kuma karya kawunan suke yi. Duk mutum da yake cin riba wannan kuɗin da yake tarawa ba wai alkhairi ne a gunsa ba, sharri ne a gunsa. Na farko dai za a hana shi cin kuɗin, ya zama masa ni'ima ba ni'ima ba. Na biyu kuma in masifa ya zo ko kuɗi ko gobara ko ɓarawo ko wani annoba ko wani mummunan haɗarin jinya ya kama shi, ko kuma kuɗin ya zama masa bala'i ranar tashin alkiyama. Dole wannan sai ya faru shi. Ba wai alkhairi ne abunsa ba, sharri ne. Duk wannan abin da yake tara wannan riba, kar ka ɗauka a yana suna samun kuɗi sun ɓoye abu sai ya tsada su sayar. Wallahi ba cikin daɗi suke ba, cikin wa suke. Allah ka tsare mu.
Yawwa, saboda suna rusa kawunan su ne mai yakon abin nan. Wala yazharu zalika lahum, hakan bai bayyana musu, illa fi yawmin, sai dai ranan da la yumkinu lahum, baya yiwuwa a gare su, istidrak, su riski ma fatahum, abin da ya kubuce musu. Zalika allazi nazala bihim, wannan shi ke sauka a kansu, bi annahum, domin su, ai bi sababi annahu, saboda sanadin su, qalu, sun ce, innamal bai'u, shi dai ciniki, mithlur riba, kamar riba ne. Kawai su ba su dai a tara kaya sai yayi wahala su fito da shi a sayar, ƙara matalakawa ya wahala. Sai buhun shinkafa tun yana 20,000 20,000, sai ya kai 60,000 ko 80 80 sai fito da shi. Ayya dan adam. Fil jawazi, cikin halacci, wa hadha, wannan min akasi tashbihi ne. Allah ka tsare mu da cin riba. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki, wa harrama riba, Allah ya haramta riba. Lima fin riba, saboda abin da ke cikin riba, min akazi amwalin nasi, na karɓan dukiyar mutane, bi gairi muqabilin min al-iwad kenan. Faman ja'ahu balagahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zo masa, wa'azin ya zo masa, ko faman ja'ahu mau'izatun, wanda wa'azi ya zo masa, min rabbihi, daga wurin ubangijinsa, fantaha, ya hanu, an akalihi, daga cin riban, falahu ma salafa, to abin da ya wuce nasa ne, qablan nahyi, kafin a hana shi. Ai la yastaruddu minhu, ba zai dawo da shi ba. Wa amruhu, al'amarinsa, yujazihi, zai sakanka masa, in kana, in ya kasance, an qubulil mau'iza, ya karɓi wa'azi, wa sadaqan niyya, kuma ya gaskata niyyarsa. Al'amarinsa ila Allah, yana ga Allah. Wa man ada, wanda ya koma, ila akalihi, zuwa ga cin riba, mushbihan lahu bil bai'i fil hal, ya kamanta ya ce ai da riba da ciniki duk ɗaya ne. Fa ulaika ashabun nar, wa inna su ne yan wuta, hum sufiya, a cikin wuta, khaliduna, suna madawwama, li'annahum kafaru, domin su sun kafirce, bi sababi tahlili, saboda sanadin halatta ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta. Kun ga riba tana da masifa ƙwarai a cikinta. Allah ka tsare mu. In ka duba gargashin wannan aya, malamai abin da suka yi magana akan riba suka ce, na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, ya kawo wani bayani, ya ce, ya ka hadisi, ya ce an Ibnu Umar, daga Abdullahi dan Umar, kale ya ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza tabaya'tum bil aini, kuka ci gaba da yin ciniki da kuɗi, wa akastum adhanabal baqar, kuka kama watan jela na shanu, waraditum, kuka yadda, bi zar'i, da shuka, wa taraktumul jihada, kuka bar taimakon addinin Allah, sallallahu alaikum, Allah zai shugabantar muku da zillan kaskanci, la yanzu ba mai cire shi, ankum, a gare ku, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo kan addininku. Abinda ake nufi a wannan hadisi shine kuka yadda ku yi kasuwanci hatta cikin dabbobi sai kun ci riba. Sai ka je ka samu saniya ba ta da lafiya, guzuma, sai a nemi ƙwaya a bata ta sha. Ta je take ta rawa kwakwakwakwakwakwakwakwak ta yi. Wani ya ce, wanda bai san sano ba ya ganta ce, kai, ga wata mai ƙarfi wanda za ta yi daɗin kiwo ko za ta yi daɗin huɗa, sai ya saye ta. Yana kai ta washe gari, in kwayan ya bi, in ta kwanta, in ya tare ita, ba ta yi kyau. Wannan riba ne kai, kar ka ɗauka ya abin da kai algushi ne. Kuka ce ku kawai harkokin kasuwancin ku za ku yi da kiwo, ku kiwo za ku yi, kuma kuka ɗauka ce noma kawai za ku yi, kuka bar taimakon addinin Allah. Duk inda kuɗi zai zo ya zo, to za a jefa muku kaskancin da ba za ku fita a ciki ba sai ran da kuka bari. Yau ba cikinta muke ba? Wani irin riba ne ba a ci a Najeriya? Babu shi. Duk wani barna da ka sani na haram a kasuwanci a Najeriya, babu wanda ba a yi sa. Ba talakan ba, ba mai kuɗi ba, babu wani ba abin da ba a yi. Allah ka tsare mu. Komai sai an yi mishi algushi. Hatta mai gyaɗa sai kaga an daki kwano. Komai za a saya sai an mishi algushi, sai an rage. To ina za mu je gaba? Allah ka tsare mu. Wani ado faƙala hiya ani shine a nan kuma ya zo ya ce shine mai kaman yanzu daga cikin riba, ya ce hiya ani bi amin rajulin sil'atan bi samanin ma'lumin Ila ajalin musamma summa yashtariha minhu bi aqalli min as-samani alladhi ba'aha bihi. Ka zo ka ce wa mutum, ka san ma'aikaci ne na gwamnati, sai ka ce masa ka sayar masa da wannan wayan naka 200,000, sai ce ya saya. In ya saya aka rubuta wane ya sayi wayansa 200,000, ranan kaza ga watan kaza zai bashi kuɗi, shi kuma sai ya sayi wayan 110,000 a wajensa. To wannan riba ce tama. Duk mai wannan riba yake ci, ya gane mai wannan abun abin da yake ya riba yake ci. Saboda haka malamai suka ce idan kai ka ci gaba da riƙon riba, ka zo ka ce za ka yi, aka ce ka bari fa, ko ka ɓoye abu sai ya tsada, ka ce za ka yi, ya ce mana ada wanda ya koma faƙala ya ce inna malbai'u mithlu riba, ai a ba su kawai, ai ciniki kamar riba ne, ai kamar riba ne, riba kamar ciniki ne, faƙada kafar, wannan ya kafurta. Allah ya tsare mu. Wa ruya an rawaito an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yati ala nasi zamanun, wani zamani zai zo wa mutane, la ya baka ahadun, ba a ra a samu wani mutum guda ba illa akalar riba, sai ya ci riba, ko waye shi. Wani zamani zai zo ko kai waye sai ka ci riba. Sallallahu alaihi wasallama. Wa man lam ya'kul riba, wanda bai ci riba ba, asabahu gubaru, sai gubaruhu, sai ya ci ƙurar riba. Idan kai baka ci ba, makocinka ko abokinka sai ya sayi rake da kuɗin riba ka sha, sai ya sayi fanta da kuɗin riba ka sha, sai ka ci abincin gidansa ka ci riba. To in kuka zo kai sallah ko ba za a karɓa ba. Yadda ake ta addu'a Allah ba a karɓa. Mutane ga masifa ana ciki saboda tsabagen ha'inci, wanda kake gani zai gyara shi ya fi kwaban nan, ko ba haka ba ne? Allah ka tsare mu. Wa ana Abdullahi, daga Abdullahi bin Hanzalata dan Hanzalata, shine ake kiran shi da ghasilul mala'ika, shi mala'ika ne ya wanke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce la dirhamun riba, dirhami na riba ashaddu inda Allah ta'ala, shine dirhami na riba kai shine mafi tsanani a wurin Allah madaukakin sarki, min sitti wa salasina zaniyatin, daga mutane 36 da za su yi zina. Filkaɗi ya ce wajen kuskure. Mai zina ɗaya wanda zai yi dirhami ɗaya ka samu ₦10 ta hanyar riba, sharrinka ya fi mazinata mutum 36. Laifinka ya fi. Waruya an rawaito anhu daga waruya an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, shi ya ce ar-riba tis'atun wa tis'una baban, ita riba tana da babi 99, adanaha mafi kasanta ka itiyanin rajul bi ummihi, kamar mutum ya auri uwarsa ya yi zina da ita. Mutumin da yake riba laifinsa kamar ya yi zina da uwarsa ne. To ku duba yau yadda ake kasuwancin mu, su waye suke fita a cikin harkar riba? Duk abin da za a sayar da ake mata kwalliya, a samu mota a mata wani irin kawash, a gyaggyara ta, ka ganta kaman daga nan za ta tafi Lagos. Kana kama hanyar mutum biyu sai ta kama tari. Suna ganin ai sun wai sun daki hancinsa, kun daki hancin kanku dai. Wai wani ya gaba kawai ya sai da kayansa, zai sayi riga, ya sa riga sai ya ce ta mar kaɗan, sai ce zo ka gani bari in gwada ma, da ya sai ce tsuguna, ai ba a sa riga a tsaye, ya tsuguna. Da ya sa mar ta kai, ke ce kaga ta kai har ƙasa, ya ce miƙe, kafin ya miƙe ya cire mishi ita, sai ya naɗe ya bar shi. Ka je ka ga yadda suke in za su yi kuli-kuli a ƙauye, in ya irga wannan sai ce, sai ya ɗibo bakwai tara, sai ce biyar goma, in ya ɗibo haka, duk inda ya irga guda 100 sai an samu sama da 200, wai ya iya. Ba ƙauye ya cuci ba ƙauye, ka cuci kanka. Ko awu in ya zo ya rinka haka, in ya tarbo haka ɗaya biyu, duk inda ya auna 10 sai an samu 15, wai ya iya awu, ka iya zalunci dai. Saboda haka sai ka shekara 40 kana wannan sana'ar, ko ka tara kuɗin lokaci guda ya ƙone, ko a hana ka amfanin kuɗin, Ko kuma ka shekara ga zaka ga ya ce duk kasuwan ƙauyukan nan ba da bai je ba, ko 100,000 bai da ita tashi ta kansa saboda tsabagen haram da yake ci. To saboda haka ku duba waɗannan yau halin da muke ciki a kasuwancinmu, bala'in da ake ciki yau. Saboda haka kuke gani waɗannan abubuwan gashi nan. To baka ci kai baka yi riban ba, ya zo ya ci ya baka, duk kun je kun yi asarar rayuwa. Allah ka tsare. Ci gaba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqullahu riba, Allah yana tauye riba, yanqusuhu yana tauye shi, wa yadhhabu barakatuhu, albarkarsa tafiya yake yi. Duk yadda kake ganin ka tara, wallahi in dai ta haram ne ba za ka zauna lafiya ba, ko ta wani ɓangare kuwa. In dai kai zalunci, wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Wannan zaluncin da ka je ka cuci wani ya ce maka Allah ya isa, haka Allah zai ɗauke ta akan girgije tana yawo. Sai ka mutu da shekara 40 a kabarinka sai ka ga azaba. Ka tambaye mala'ika ce ka cuci wani ne sama da shekara 40, yau din ne azaban ta faɗo maka. Ittaqu zulm, yanzu azaban ya zawo maka. Ittaqu da'watul mazlum, ku ji tsoron addu'an wanda kuka zalunce shi. Fa innaha tu'malu alal gamama, ana ɗaukar ta akan girgije. Yaqulu Allah, Allah yana cewa wa izzati wa jalali, da buwayata da ɗaukaka ta, la ansurannaka, sai na taimake ka, walau ba da hidin, ko da bayan shekaru ne. Kar ka cuci mutum ya ce Allah ya isa, kana ganin wayayi ka ce ai kanka. Wallahi ina gaya maka, ka je ka duba babun adal kenan. Wani ya je ya kamo kifi, sai wani bafajin sarki ya zo ya kwaci kifin. Ya je za a gyara, kawai sai kifin ya zo ya kama bakinsa, ya kama ɗan yatsa kafin an sai da aka je asibiti aka yanke ɗan yatsa, aka yanke hannu. Sai ya ce a tsaya, bala'i yana shiga. Ya ce shi ya san abin da ya yi. Ya je ya sami mai kifin, ya roƙe shi, ya ba shi haƙuri, sannan azaban ya tsaya iyana. Saboda haka zalunci na cin riba, na cin haram, kar ka ga wai wani yana cin haram ka ga wai ya burge, kada ya burge ka wallahi. Kuma kar ka yi irin halinsa. Yana kasuwanci kuna wani abu, mutum ya je ya sayi keke napep ya baka, ko ya sayi mota ya baka, ya ce ka ringa masa balas kaza. Ka yi ƙoƙari ku yi wata ɗaya kana balas, sauran kun dinga rikici kenan. In ka je gareji ka haɗa baki da wani mugun makanike a ringa cewa ai kuɗi kaza ne, ta ci dubu kaza, a biya kuɗin ka riƙe, ka ƙi masa balas, ka yi kaza. Sai kawai wai kai a tunaninka kafin ya karɓa kai ma ka tara naka. Ƙarya kake yi, ba naka ba ne, haram ne, kuma sai ka shiga damuwa. Saboda haka lokacin da ka zo kana ganin ka kassara shi, ka kassara kanka, ko ka cuce shi, ka cuci kanka, wannan ɗin ba zai maka amfani ba. Kana tafiya ɗin wani zai zo ya rarrabke ka da kulki ya ɗauki abin ya gudu. Amma da ka yi don Allah, da Allah ya tsare ka. Saboda haka mutane mu fahimci duk yadda zalunci kake ganin sa, wallahi ba la ya duhu baya zama. Tsoron Allah kuma a zuciya yake. Kun ga wani malami a nan abin da yake faɗa, ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwanka, manil insanu illa bidinihi. Ba wani ne mutum ba, kawai addinin mutum ake lura. Fala tatruki taqawat kanat alal nasab, ya ce kar ka ba tsoron Allah duk yadda kake gani. Faqad rafa al islamu Salman Farisi, musulunci ya daga Salmanul Farisi, shi ƙasar da ya fito bautan wuta suke yi, daga Farisi bautan wuta suke yi. Salmanul Farisi ya zama babban sahabi saboda tsoron Allah. Wa qad wada'a shekha shaqi Aba Lahab. Abu Lahab kanin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ya samu wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya gargade shi da zalunci, ya ki. Dangantakarsa da Annabi bai mishi amfani ba. Saboda haka kai dan waye? Yaƙi fa aka je yaƙi, aka dawo, an dawo daga yaƙin, aka samu gindin bishiya aka zauna. Manzo Allah ya samu gefe ya kwanta, yana jin sahabbai suna yi cewa ne yayi shahada, Allah ji kansu ce amin, wane yayi shahada, Allah ji kansu ce amin, wane yayi shahada, Allah ji kansu ce amin. Ka duba Riyadu Salihin nan kusa kusa, kuma duba yadda ya kashi a nan.
Da aka zo kan ɗaya suka ce ya yi shahada, sai manzo Allah ce kalla huwa finnari. Ya ce a'a, ya ce yana wuta. Sai suka ɗauke wuta gaba ɗinsu. Sahabi hafizin Qur'ani abokinsu a ce yana wuta, manzo Allah ya ce huwa finnari, yana wuta. Li burdat. Akwai abaya irin falmaran da ake sa wannan ya sata na musulmi tun kafin araba ya ɓoye wannan, shi ya kai shi wuta. A cikin musulmi yake ya kai shi wuta. Akwai wani mai dangantaka kenan? Dan majalisar malaman izala na ƙasa ya kai sahabin annabi ne? Ko na jiha ya kai ne? Ko na ƙaramar hukuma ya kai ne? Malanta kake yi ko agaji kake yi ko shugabanci kake yi, in dai ka je ka yi ha'inci to ba za ka zauna lafiya ba. Duk abin da ka ci da 'ya'yanka ba za su bi Allah ba. Sai ka mutu a ringa cewa duba dan wane ne wannan. Tun kana da rai ma a rusa gidan. Saboda haka in mutum yana so gidansa ya kyau, Allah ji kan Malam Khadir ya nuna ya yi shugabanci tsakaninsa da Allah, ya kuma nuna cewa mutumin Allah ne. Me zai nuna maka ‘ya'yansa? Wallahi da kwange-kwange rinka yi a nan, billahi lazi wannan yaro bai isa zo masallacin nan ya zauna ba, wallahi bai isa ba. Da zai yana can a gidan tsoze-zobe, wallahi na gaya maka, billahi azim na gaya maka, wallahi bai isa zo ba. Amma da yake halal ya haƙura da talauci, duk buga wanda aka yi haƙura har ya koma zuwa ga Allah bai ci da su a raba duniya sai yanzu. To da duk sauransu ga 'yan malamai nan duka aka ake. Malam Usman Imam mataimakin Sheikh Ismail Idris da ya rasu, malam ya ce ka yi mutuwan Abu Dharr, ka mutu kai kaɗai baka da komai a rayuwarka. Mataimakin malam na farko ya ce ka mutu baka da gida, baka da abun hawa, baka da komai. Tunda ɗayan ya rasu ajin mu ɗaya, Dr. Aliyu lauya ne, biloniya ne kafin ya rasu. Yanzu akwai 'ya'yansa biloniyoyi ne, 'ya'yansa na cikinsa, amma ya rasu bayi da gida. To kowane ɗan kasuwa in ka je kasuwancinka yi ƙoƙari ka ci halal, ba burgiya ba ne ka ci haram. In aikin gwamnati kake yi aka baka amana ka riƙe, kar ka ce ka samu gun ɗiba, ka ci halal. In a kamfani kake ka ci halal. Duk inda kake ka ci halal. Duk wanda ya hulɗa da kai ya baka amana ka riƙe amanan yanda ya baka ka mayar masa. Bashi fa mutum ya zo ci, Imamul Bukhari ka hadisin nan, akwai littafi da na rubuta amana yana nan a cikin hadisin ya kawo. Ya zo ya ce wane ka bani bashi, ya ce in baka bashi, ba na gaya muku nan ba kwanaki, ya ce ka bani bashi, ya ce to ni ai kawo shaida, ya ce wakafa billahi shahida, Allah ya sai zo mai shaida. Ya ce to lamuni fa, ya ce wakafa billahi wakila, Allah ya sai zama lamina tsakaninmu. Ƙarshe da ya ba da bashin ya riƙe amana, shi mai biyan bashin Allah ya bashi ya zo ya biya. In ka zo cin bashin mutum ka ɗaura a ranka Allah ka taimake ni ka bani dama na biya. In ka ɗaura a ranka bari na cuce shi, Allah ba zai baka dama ba, sai dai wuta ta kwaci. Amma in kai addu'a Allah zan karɓi bashin sa na abinci ko na kuɗi ko na wani abu, Allah ina roƙonka ka taimake ni in biya, wallahi Allah zai baka dama. Amma ka ɗaura a ranka bari ka karɓa dan ka ci banza saboda iya da kuɗi ka cuce shi, to wuta ce za ta yi maka guga. Ƙarshe da ya zo zai biya kuɗin babu yadda zai iya biya saboda kogi, sai ya samu katako itace ya buɗe ya sa kuɗin a kogi ya wurga kuɗin, ya ce Allah ga kuɗin wane yau ne na riƙe amana ina so a biya shi kuɗinsa yau, yau muka yi alƙawari. Allah ya ɗauki abun a cikin ruwa ya kai ma mutumin, ya zo ya ga kata, ya zo ya ga itace ya ɗauko ya je gida ya ce mutumin nan da nake so da muka yi alƙawari yau ya biya ni bai zo ba saboda ruwan da aka yi, amma ga katako na gani na ɗauko. Matar tana buɗe itacen kawai sai ga kuɗin dirhami 10, miliyan 10 a yanzu. Ta ce ai ga kuɗin ka kuma ga takarda a rubuce, Allah na ba kuɗin wani ka bashi saboda ni ba zan ci amanansa ba, ni ko ba zan ci haram ba. Kuma Allah ya ɗauko ya kawo masa. Washe gare sake ɗauko kuɗin ya biyo shi, ya ce ai jiyan ka ba Allah, Allah kuma ya kawo mu. Saboda haka yan uwa musulmi, matsalolinmu shine wai duk mutumin in yana aikin gwamnati yana ga shi ya samu banza, ko aikin kamfani ya samu ya ta ɗiban kuɗi.
Ko wani ya baka mota ko wani abu ya ce ka yi aiki, kai ta cutansa, kana gani ka da ke hancinsa, hancinka kan ka doka. Allah ka tsare mu. Na'am, Allah ka taimake mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu gane waɗannan, mu taimaki addini, kuma mu guji riba, domin cin riba masifa ce. Kun ji dai abin da take magana. Bayan nan muna kira ga gwamnatin tarayya, kamar yadda aka sani game da aikin alhazai, wato kuɗin hajji da aka sa kuɗin hajji cewa miliyan 8. To muna kira ga gwamnatin tarayya ta san yadda za ta yi ta rage wannan kuɗi. Ta rage wannan kuɗi. A ce sai ka mallaki miliyan 8 za ka biya kuɗin hajji a Najeriya, to ana so a hana musulmi zuwa hajji ke. Saboda haka duk yadda gwamnati tarayya za ta yi, tana jin mu, ba wai ma sai sa a duniyar nan ba, duk wakilanta ne a nan su suka fi yawa. Saboda ku ɗauka ku kai ma gwamnatin jiha, daga jiha a kai ma gwamnatin ƙasa, lalle a lura da wannan kuɗin hajji miliyan 8 ɗin ya yawa. Ita ta san yadda za ta yi, ta san komanta. Yauwa, a ce miliyan 8 to za a hana musulmi zuwa, kuma hana su je su yi addu'a, ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Duk lokacin da aka matse musulmi da musulunci, ƙasa ba ta zama lafiya. To saboda haka gwamnati ta san yadda za ta yi ta rage wannan kuɗin zuwa hajjin nan. Muna roƙon Allah ya sa ta ji kira. Wannan muna magana ne da yawun ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa. Ba magana na ba ne. Na hau kujeran Izala ne nake magana, da yawun Izala nake magana. Wannan magana ina yin sa ne kaman a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ne yake. Ina fata an gane. Ba wai kujera ta bace wannan, kujerarsa ce. Saboda haka muna isar da wannan da gwamnati, muna kira da babban murya ta yi ƙoƙari ta rage kuɗin zuwa hajji cewa miliyan 8 ya yawa. Duk yadda ta san za ta yi, ita ta san yadda za ta yi. Allah kuma ya sa ta ji wannan kira ta gyara, domin Allah ya taimake mu, Allah ka ɗora mu a daidai. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin wakilinmu, wakilin shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa ya turo mana Dr. Musa Salihu Al-Burhan, ɗaya daga cikin manyan malaman da suka gabatar da wa'azi na.